أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إمام النووي، hadisi na 11 daga cikin Riyadus Salihin za mu tashi. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Aba Huraira, yaddar Allah maɗaukakin sarki ta tabbata a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, salatun rajuli fi jama'atin, sallar mutum a cikin jam'i, tazidu, tana daɗuwa, ala salatihi, a bisa sallarsa, fi baitihi, a gidansa, wa salatihi fi suqihi, da kuma sallarsa a kasuwarsa, bid'an wa ishirina darajatan, daraja 20 da ‘yan kai, ko dai ya zama da 5 akwai hadisi a kai, ko da 6 akwai hadisi a kai, ko da 7 akwai hadisi a kai. Ma'ana mutum ya je masallaci ya yi sallar jam'i ya fi ya yi sallah a gidansa ko a kasuwarsa. Idan ya yi sallah a gidansa ko a kasuwarsa ba zai samu wannan daraja ba, amma idan ya yi a jam'i zai samu wannan daraja, ko 25 ko 26 ko 27. Malamai suka ce bid'an wa ishirina yana farawa ne daga 3 zuwa 9, wasu kuma suka ce daga 3 zuwa 10 shine bid'an. Wazalika, wannan, anna ahadahum, lalle ɗayansu, iza tawadda'a, idan yayi alwala, fa hasanal wudu'a, ya kyautata alwala. Anan da ya ce a hasanal wudu'a, ya kyautata alwala, ma'ana ya san farullun alwala, ya san sunnonin alwala, ya san mustahabban alwala. Summa atal masjida, sannan sai ya je masallaci, la yanhazuhu illa salata, babu abin da ya zaburar da shi sai sallah. Ma'ana la yuridu, bai nufi komai ba, illa salata, sai sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam ya haɗu haɗuwatan, ba zai yi taku wani taku ba, illa rufi'a lahu biha darajatun, face sai an ɗaga darajarsa a dalilin wannan taku da ya yi zuwa masallaci. Wa hudda anhu biha khadi'atun, sai an sarayar da kurakuran ayyuka anhu, game da shi, biha, a dalilin wannan takun da yake yi, hatta yadkulal masjida, har ya je ya shiga masallaci. Faiza da kalal masjida, idan ya shiga masallaci, kana fi salati, ya kasance yana cikin sallah, ma kanati salatu hiya tahbisuhu, matuƙar wannan sallar ita ce ta tsare shi. To yana cikin sallah kenan, mala'iku suna ta nema masa gafarar Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum, mala'iku suna addu'a a bisa ɗayanku, ma dama fi majlisihi, matuƙar ya dawwama a mazauninsa, allazi salla fihi, wannan da ya yi sallah a gurin. Idan kai sallah ka canja guri, baka ciki. Yaquluna, mala'ikun suna cewa, Allahumma arhamhu, ya Allah kai masa rahama, Allahumma gafir lahu, ya Allah ka gafarta masa, Allahumma tub alaihi, Allah ka karɓi tubansa, ma lam yu'zi fihi, matuƙar bai cutar ba a cikin masallacin nan, ma lam yuhdis fihi, matuƙar bai yi hadasi a cikin masallacin ba. Idan mutum bai cutar da wani ba, kamar zancen wani, suka zauna suna cin naman wani, to wannan mala'iku sun dakatar da wannan addu'a da suke yi masa, kalmomi guda uku: irhamhu, igfir lahu, tub alaihi. Sannan kuma bai canja zama ba, bai tashi daga nan ya koma wani guri ba, sannan bai yi hadasi ba, alwalarsa ba ta karye ba, yana cikin masallacin, bai yi wa kowa magana ba, inda ya yi sallama a nan yake zaune.
To ko awa nawa yayi a cikin sallah yake, mala'iku suna nema masa gafarar Ubangiji. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka yi ittifaqi akan wannan hadisi. Wa haza lafzu Muslimin, wannan lafazin Imamu Muslim ne. A shi kuma Aba Huraira ɗin nan mun faɗi kaɗan daga cikin wasu darajojinsa a baya, amma dai wata rana Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, ya ce, "Wannan waye ne?" Ya ce, "Ni ne wane." "Me wannan nake gani?" Ya ce, "Kuliya ce." Ya ce, "Ah, kaga baban kuliya kenan." To wannan kinaya sai ta zama har ta ɓatar da sunan Aba Huraira saboda daraja ta bakin Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya yi masa alkunya da baban kuliya. Mutum da yawa za ka tambaye su menene sunan Aba Huraira, ba su sani ba, saboda baki mai tsarki mai daraja na Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi masa alkunya da Aba Huraira. Hadisi na gaba, an Abil Abbas Abdullahi bin Abbas. Wannan hadisi Abdullahi ɗan Abbas ya arwaici hadisai daga wajensa hadisi 660. Sannan kuma a Abdullahi ɗan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'o'i. An haife shi yana da shekara 3 aka yi hijira. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa fati Abdullahi ɗan Abbas yana da shekara 13 alal asahi. Sannan Abdullahi ɗan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Allahumma faqihuhu fid dini wa allimhu al-hikmata wat ta'wila. Allahumma allimhu tawil al-Qur'ani, Allahumma barik fihi wanshur minhu waj'alhu min ibadika salihin, Allahumma zidhu ilman wa fiqhan wa fiqhan." Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masa matuƙar addu'o'i. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda yayi wa addu'o'in nan karɓaɓɓu ne. Saboda haka ya zama ɗan gaba-gaba a majalisar Sayidina Umar. Gashi ƙarami amma kuma Sayidina Umar yana ji da shi. Ya ce an Abdullahi bin Abbas, an Abil Abbas, daga Abil Abbas, Abdullahi bin Abbas shine Abdullahi ɗan Abbas. Shi kansa Abbas ɗin nan baffa ne na manzon Allah. Manzon Allah ya rayu cikin baffaninsa guda huɗu, guda biyu musulmi, guda biyu mushrikai. Abdul Uzza shine Abu Lahab, mushriki ne. Abu Talib mushriki ne. Abbas shine musulmi, sai kuma Hamza, Sayyidina Hamza. Su ne su huɗu baffaninsa. Su kuma maza a wajen mahaifinsu su 13 ne. To Allah cikin hikimarsa, Allah ya saka wa Shehu Ibrahim da alheri. Da ya so a gane waye manzon Allah, sai ya turo mana Shehu Ibrahim. Saboda ba dan Shehu Ibrahim ba da duniya ba ta gane wane ne manzon Allah ba. Har a cikin wannan ka duba Abu Talib ya rayu da manzon Allah, ya kare manzon Allah, yana son manzon Allah. Kuma soyayyar da yake yi masa ɗin nan, duk da mushriki ne, bai karɓi kalmar shahada ba, amma gobe alƙiyama sai ta yi masa amfani. Saboda me? Akwai ‘yan wuta, mushrikai, kafirai, wanda Allah yake cewa a su a cikin wuta akwai wani zurfi zurfi a cikin wuta. Idan aka sa ‘yan wuta suka shiga cikin wuta, ana azabtar da su ba dare ba rana, nau'i nau'i irin na azaba.
Suna rarrafowa, suna rarrafowa, suna rarrafowa, suna rarrafowa, sai sun zo baki-baki, sai mala'iku su sa guduma, sai su dake su, sai su sake gangarawa cikin wannan zurfin wutar. Sai sun yi shekara 70 suna tafiya sannan su kai ƙarshen ta. ‘Yan wutar ma suna roƙon Allah, Allah ya rage, ya raba su da wannan zurfin wannan wutar. Amma duk da haka, shi fa Abu Ɗalib saboda sonsa ga manzon Allah, sai ya zama za a yi masa azaba takalmin kaza. An san menene takalmin kaza? Idan an yi ruwan sama, an ɗauke ruwan saman da bai yi yawa ba, idan kaza ta zo ta yi tafiya ta wuce, za ka ke ganin ƙafafunta. To shi irin wannan azabar za a yi masa. An tambayi manzon Allah cewar ka taimaki baffanka, ya ce ƙwarai da gaske, saboda shi ga irin yadda za a yi masa azaba. Wanda aka sa shi a zurfin wuta da wanda kuma a kan wutar aka ɗora shi tafin ƙafarsa ne kawai yake taɓa wuta, ai suna da bambancin azaba. Saboda haka soyayyar manzon Allah babu ibadar da ta kaita. Duk wanda ya so manzon Allah ya tsira a wajen Allah, wanda ko ya ƙi manzon Allah wallahi ya halaka a wajen Allah. Babu wani abu da za ka yi ka burge Ubangiji face son manzon Allah. An Abil Abbas Abdullahi bin Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhuma, yaddar Allah ta tabbata a gare su, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi ma yarwi an rabbihi, cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, wanda alherinsa ya yawaita maɗaukakin sarki, ƙala ya ce, Inna Allah, lalle Allah, katabal hasanati was sayyi'ati, ya wajabta kyawawan ayyuka da kuma munanan ayyuka. Ma'ana yana rubuta, yana sa ana rubuta kyawawan ayyuka da kuma munanan ayyuka. Summa bayyana zalika, sannan ya bayyanar da wannan. Faman hamma bi hasanatin, wanda ya nufi kyakkyawan aiki, falam ya amalha, sai bai samu ya aikata ba, kataba Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan. Yayi niyyar kyakkyawan aiki kuma bai samu ya aikata ba, Allah sai ya sa a rubuta a wajensa ya yi kyakkyawan aiki kamila, cikakke. Wa in hamma biha, idan ya nufi kyakkyawan aiki, fa amilaha, kuma sai ya aikata, kataba Allahu azza wa jalla lahu indahu ashara hasanatin. Allah sai ya sa a rubuta wannan kyakkyawan aikin ninki 10. Ɗaya yayi sai a bashi 10, daidai da man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha ila sab'i mi'ati dhi'fin, har zuwa ninkin lada 700, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani: masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbata ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kaga ƙwaya 700 kenan. Ila ab'afin kasiratin, zuwa linke-linke masu yawa, shine wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Har aje inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wa in hamma bi sayyi'atin, idan kwa mutum ya nufi mummunan aiki, falam ya amalha, sai bai aikata ba, da dai yayi nufin kyakkyawan aiki amma sai ya zama bai aikata ba, kataba Allahu indahu hasanatan kamilatan. Fasawar da yayi sai Allah ya sa a rubuta kyakkyawan aiki cikakke. Mummuna fa yayi niyya amma da bai aikata ba kuma sai a rubuta masa hasana kamila. Wa in hamma biha, idan kwa mutum ya nufi mummunan aiki, fa amilaha, sai ya aikata, kataba Allahu sayyi'atan, sai Allah ya sa a rubuta ta sayyi'atan wahidatan, mummuna guda ɗaya, sai bai ce kamilatan ba saboda rauninta. Sannan mala'iku masu rubutun su biyu, akwai na hannun dama, dukansu kowa raƙibu atidu, raƙibu atidu. Na hannun dama shine shugaba, na hannun hagu shine mabiyi. Idan mutum ya yi kyakkyawan aiki, Na hannun daman nan ba sai ya shawarci na hannun hagu ba, a shugaba ba sai ya shawarci talakansa ba, to kawai sai ya rubuta 10. Idan kuwa mutum ya aikata mummunan aiki, wannan da yake hagun ɗinsa nan ba zai rubuta ba sai ya nemi shawarar na hannun dama shugabansa, shi kuma sai ya ce kar ka rubuta, ka bari nan da sa'a ɗaya ko kuma zai tuba. In ya tuba shikenan ba za a rubuta ba. In kuma bai tuba ba har aka ɗauki tsawon lokaci, duk da haka ba zai rubuta ba sai ya sake cewa to kaga mutumin nan fa bai tuba ba. Sannan tukunna sai a ce a rubuta guda ɗaya. Ɗayar ma ka gani aka ce sayyi'atan wahidatan, aka raunana ta, ba a ce kamila cikakkiya ba. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka yi ittifaqi akan wannan hadisi. Sai mu tashi hadisi na 13. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.